Bara Gurbin Yarda, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ga shi ta faɗa wa mahaifinta, duk jarumtar da aka san namiji da shi haka ya rinƙa zubar da hawaye, fuskarsa duk a kumbure, da ƙyar ma yake gani. Sai a yanzu ya yadda mace idan ta tashi rashin imani ba ta da kyau, sojojin ma kansu girmama ta ya ga suna yi. Abbas, ka shirya biya na kuɗina ko kuwa? Najila, na san ban kyauta miki ba, na yi miki ba daidai ba. Najila, ki dubi girman Allah, ki dubi yaranmu, ki yafe min. Wallahi tallahi a yanzu ba ni da halin biyan ki kuɗin da kike nema a wajena. Kin fi kowa sanin ni ba ɗan gidan masu kuɗi ba ne ba, ba ni da kuɗi, ban ba wa wani ajiya ba. Ke ma kin san a dangi ma ni ne mai ɗan rufin asirin a haka. A auren nan da na ƙara na kashe kuɗi mai yawa Najila, har kuɗin kamfani da nake wa aiki sai da na taɓa. Wallahi shi ma sai da ya kusan kulle ni. Yanzu haka har da kayan wacce na aura da komai na siyar. Yanzu haka iya motata kawai na mallaka, sai 50,000 a akawun ɗina, da wannan ƙaramin gidan. Don Allah Najila ki tausaya min, kar ki duba abin da na yi miki. Ki ɗaga min ƙafa, zan biya ki a hankali. Idan ma za ki iya ƙara ba ni dama zan maida ki ɗakinki, na gyara duka kuskurena, har sakin yarinyar ma sai na yi. Ya ƙarasa cikin rawar murya. Kamar zai kamo ƙafarta don ta fi jin tausayinsa. Wani irin murmushi ta saki tana, ka manta yacce kake roƙona a yanzu haka na rinƙa roƙonka a baya akan kar ka juya min baya? Ka manta yadda ka maida ni Abbas? Ka manta sai da na kusan zarewa saboda barcin da bana yi Abbas? Komai na ma a yanzu ba zan taɓa rama abin da ka min ba. Yaran da kake haɗa ni da su ka manta da su? Ka ɗaura ɗamarar ka rinƙa wulaƙanta ni, na zama abin ƙyama da gudu a wajenka. A gaban yaran nan nake kuka ina roƙonka da kar ka juya min baya. Abbas, duk matakin da na ɗauka a yanzu ya yi kaɗan a kanka. Idan har duk abin da na ma a rayuwar nan ƙarshen abin da za ka yi min wai shi ne ka sake ni saki biyu. Abbas, ba ka cancanci tausayi ko ɗaga ƙafa daga wajena ba, sai ka biya ni kuɗina. I don't care ta yacce za ka samu. Yau da a ce iyayena ba su tallafe ni sun tarbe ni ba, da ina kake so na tafi da ka sake ni Abbas? Abbas, a wannan wajen za ka ƙare rayuwarka, yadda a yanzu tawa ta ƙare kai ma a nan ɗin za ka ƙare rayuwarka, duk ba wanda zai more mu. Idan ka shirya biya na ko nan da shekara nawa ne sai na yi free ɗinka. Adalci ɗaya da zan ma waɗannan 'yan uwan naka da su ma ba abin da suka sani sama da butulci, da su suka rinƙa goya ma baya kana min abin da ranka ke so. Zan faɗa musu su rinƙa zuwa suna duba ka a nan, don na ga sun dame ni da zirga-zirgar zuwa gidanmu roƙona, don haka zan sa su fara zuwa nan. Ka san yacce za ku yi ku haɗa min kuɗaɗena. Ko ka samu ma a sake ka ka koma wa amaryarka da ta koma gidansu, don na karɓe gidan nan da take ciki. Makullin motarka ma na karɓe, tana gidansu yanzu haka. Najila, don manzon Allah kar ki min haka. Najila, ki tausaya min, ni ne fa Abbas ɗinki. Wani irin mari ta ɗauke shi da shi tana, ba na son nauyi ya min yawa. Wallahi da na ɗauke kanka da wannan bindigar da ke hannunsu, ku maida shi ku kulle. Daga haka ta nufi hanyar fita daga barak ɗin, don motar tana waje. Ihu Abbas kawai ke yi yana ƙwalla mata kira, sai da wani ya buga masa gindin bindiga saboda fizgewar da ya rinƙa yi. Sai a yanzu ya san ya shiga uku ya lalace, mai ya rage masa kuma a yanzu, tunda ta ce Maisara ta koma gidansu? Ya ji tashin hankalin da yake ciki ya ƙara ninkuwa, don ya san a yanzu dole Maisara ta san duk halin da yake ciki, ƙila ma ta san gaskiyar da ya rinƙa ɓoye mata. Tun yana kuka har sai da ya koma na zuci. Kuɗin da Najila take so ya biya ta ba zai taɓa samun mai ba shi ko rabi ne ya ba ta ba, da a ce ma bai taɓa kuɗin Alhaji Garba ba, da ƙila ya iya taimaka masa da rance, inda ya san zallar mugunta ne kawai ya sa Najila ta biyo masa ta haka, ba wai don kuɗin take buƙata ba. A yanzu tashin hankalin da yake ciki kuma na kar ya rasa Maisara da yake ganin a kan aurenta duk ya shiga wannan masifar. Kwana 3 a tsakani sai ga 'yan gidansu sun cika barak ɗin, kowa na koke-koke da aka fito da shi, dama shi ne mai ɗan ƙwari-ƙwarin. Yaya Zara kuwa kamar ranta zai fita ta rinƙa kuka, tana ba shi labarin yacce suke sintirin zuwa gidan su Najila roƙonta, har mahaifinta sun same shi ya ce magana na hannun Najila, kar su ƙara zuwa wajensa. Haka suka haɗu suna kuka shi ma yana yi, don da ya faɗa musu kuɗin da zai ba wa Najila kafin ta sa a sake shi, sai da suka saki salati. A nan suka hau tambayar sa mai yayi da irin wannan kuɗin mai yawa haka. Ba dama ya fito ya faɗa musu gaskiya, kuka kawai yake yana kar su gaji su ci gaba da zuwa gidan su Najila, Ko su je makarantar 'ya'yansa, tunda Ma'isha ta ɗan yi wayo sosai, ƙila idan suka ɗan mata magana ta sa Najila a gaba, ƙila ta ji tausayinsa ta sake shi, don ba laifi ita ma tana ji da yaran sosai. Da wannan dabarar Yaya Zara ta je makarantar su Ma'isha, ta sa Ma'isha a lungu ta rinƙa rusa mata kuka, tana ta roƙi Najila ta saki Abbansu da aka kulle. Ta hau ɗaga wa yarinya ƙarama hankali, ta rinƙa zuga Ma'isha a kan sai ta daina cin abinci ta rinƙa yi wa Najila kuka kullum kafin a iya sakin Abbas, inda ta kunna wa Ma'isha muryar Abbas da ta yi rikodin, yana magana cikin kuka, don duk dabarar da suka yi kenan kawai don su samu yarinya ta yi musu aikin da suka sa ta. Ma'isha kuwa muryar Abbas da ta ji cikin kuka yana ta taimaki daɗin ta kar ya mutu ya sa ta fara kuka. A haka Yaya Zara ta ci gaba da zuga ta, wai idan har ba so take Abbas ya mutu ba su taso ba su da uba. Daga kuwa ranar Ma'isha ta hau ɗaga wa Najila hankali, ko makaranta ba ta yadda ta je ba. Haka take sa Najila a gaba ta yi ta kuka tana roƙonta ta sa a saki Abbansu. Najila kuwa ganin Ma'isha na neman kwanciya duk akan maganar Abbas ya sa ta fara tunanin sakin Abbas ɗin, don ba ta da sama da su Ma'ishan a yanzu a rayuwarta. Ta so ko shekara ɗaya ne ma Abbas ya yi a kulle, amma tun da har 'ya'yansu sun fara shiga cikin damuwa, dole ta sa a sake shi. Don ko ma wane irin mataki za ta ɗauka a kansa ba zai iya sawa ta daina jin zafin abin da ya yi mata ba, kawai za ta bar shi da Allah. Abu ɗaya ne kawai ta sani, 'ya'yanta ba za su taɓa komawa hannunsa ba, kuma ko labari na rayuwa za ta sa kafin a sake shi su yi a rubuce, ko nan da shekara 20 za su ɗauka tare sai ya biya ta kuɗinta, ko da da kaɗan-kaɗan ɗin ne, idan ba haka ba kuma za ta ƙara sawa a kulle shi ɗin. Abbas jikinsa na rawa ya sa hannu a kan zai ci gaba da biyan ta kuɗinta a hankali har ya gama biya. Ana sakin shi asibiti aka kwantar da shi aka hau masa treatment ɗin ciwon da sojojin suka ji masa. 'Yan uwansa kuwa sai murna suke da sakinsa da aka yi. Kuma ko da aka sallame shi family house ɗin nasu aka wuce da shi, don ba shi kuma da wajen zama a yanzu. A yanzun abu biyu ne a ransa tun da ya shaƙi iskar 'yanci: makomarsa a wajen aiki da kuma Maisara da take gidansu, don ko mai za a yi ba zai taɓa iya sakinta ba, don ba zai gama shan wannan wahalar a silar aurenta ba kuma ya zo ya sake ta. Sharif ya fara kira a waya don a wajen Yaya Zara ya karɓi wayarsa da ta ce Maisara ce ta ba shi wayar, a kuma kashe take tun lokacin da yake a kullen. Ko da Sharif ya ɗauka ƙarya ya shirga masa akan kidnapping ɗinsa aka yi, shi ya sa suka daina jin ɗuriyarsa, sai a satin nan aka sake shi. Ya taimaka ya faɗa wa Alhaji Garba halin da yake ciki. Sharif jajanta masa ya yi sosai kafin ya ce masa an yi replacing ɗinsa da wani, don labari aka ba wa Alhaji Garba akan kuɗin mutane ya ci aka kulle shi. Haka ne ya sa Alhaji Garba ya kore shi daga aiki, akan shi ma ya gwada cinye kuɗin kamfani da ƙyar kuɗin suka fito, don haka ya yi haƙuri kawai ya nemi wani aikin, amma dai zai ƙara yi wa Alhaji Garba magana akan ya duba ya maida shi aikin nasa. Haka Abbas ya hau roƙon Sharif da magiya akan ya taimaka masa, ba shi da komai yanzu a rayuwarsa, da wannan aikin ya dogara. Sharif ya ce masa kar ya damu zai masa magana, daga haka suka yi sallama. Haka Abbas ya rinƙa damun Sharif da waya, don aikin kawai yanzu shi ne rufin asirinsa, idan kuma ba aikin fentinsu zai koma ba, don a yanzu kafin ya ƙara samun wani aikin ya san sai ya sha wahala. Gefe guda kuma gidan su Maisara yake so ya je don ta san da ya fito daga kullen da aka yi masa, don inda Najila ta fara zama ya kwashe tarkacen da aka zuba a ciki yake so ta dawo ta zauna kafin Allah ya ƙara buɗa masa, don a yanzu da wannan kamun da aka masa yake so ya ƙara nemo wani ƙaryar ya lafta mata. Kawai abin da ke hana shi zuwa a yanzu shi ne lalacewar da jikinsa ya yi da rama, ga shi ba shi da sutura ta arziki saboda duk kayansa yana gidan da Najila ta ƙwace, bai isa kuma ya kira ta ya ce ta ba shi makulli ya kwashi kayansa ba. A yanzu mugun tsoron Najila yake, don ya san idan har ya yi wasa a biyan kuɗin da ta ce ya yi a hankali za ta iya ƙara kulle shi. A jirin tsammanin komawarsa wajen aiki, Yaya Zara ta same shi da maganar mahaifin Maisara ya kira ta, ya ce ta faɗa masa a kawo takardar Maisara zai zo ya karɓa. Ai tuni ya ji hankalinsa ya ƙara masifar tashi, don bai kawo iyayenta da yake ganin suna da bala'in sauƙin kai.
Za su nemi ya saki Maisara yana kulle ba. Ta ya ma zai saki Maisara da ya gama shan wannan uban wahalar? Ai sai dai sama da ƙasa ta haɗe ba zai taɓa iya sakinta ba. Tuni ya fara shirin zuwa gidan su Maisara, inda ya je gidan su Sharif da kansa don ba zai iya zuwa gidan su Maisara a irin wannan halin da yake ciki ba. Yana buƙatar kaya masu kyau ko aro ne Sharif ya bashi, da mota yadda mahaifin Maisara zai san da ɗan sauransa. Sai dai ko da ya je iya kayan Sharif ya bashi, don ƙarya ya masa da kayansa duk an sace, amma sai ya hana shi aron motarsa a faɗarsa zai yi amfani da shi. Sai ya ga Sharif ɗin ma ya canza masa gaba ɗaya, don kawai ta ƙare mishi. Ko irin hirar abota ɗin nan da suke bai bashi fuska ba, balle ya samu ya ranci 'yan kuɗi a wajensa yadda idan ya je gidan su Maisara zai ɗan iya ba su kuɗi. A haka ya dawo jiki a sanyaye, iya waɗanda ya san suna ɗan mutunci da su a kamfani ya ɗan tattaɓo su a waya, sai mutum ɗaya ne ya ara masa 50,000. A washegari ya shirya da yamma ya nufi gidan su Maisara cikin wani shadda da Sharif ya bashi, ya sa kuɗin da ya ranta a gaban aljihunsa. Da isarsa kuwa unguwar ya ga gidan a kulle da kwaɗo, inda mamaki ya ɗan rufe shi, don tun da yake bai taɓa ganin gidan a haka ba har kuma fenti an canza wa gidan. Waɗanda ya gani a ƙofar gidan da ke jikin gidan ya ƙarasa wajensu tare da yi musu sallama, inda ya hau yi musu tambayar inda mutanen gidan suke ya ga gidan a kulle. Su suke faɗa masa sun bar unguwar sun koma unguwar su Gwaggo da ba shi da wahalar kwatance, don suna faɗa masa ya gane unguwar su Gwaggon ne da ya fara bin Maisara, a lokacin ya fara haɗuwa da ita. Suka ƙara yi masa kwatancen gidan. Godiya ya yi musu ya nufo unguwar su Gwaggon, sam bai sha wahalar gane gidan ba don ya san sunan unguwar sosai. Yana sauka daga abin hawa ya ga Sultana na ƙoƙarin shiga cikin gidan, da ɗan gudunsa ya ƙarasa ƙofar gidan yana ƙwalla mata kira. Ko da ta juyo ido ta zuba masa tana kallonsa sama da ƙasa, inda ya ji wani iri a zuciyarsa, don ya san ya yi masifar rama da lalacewa, don har yanzu ma da tabbuna a fuskarsa. Murmushin yaƙe ya mata yana bata gane shi ba ne? Ita ma murmushin yaƙen ta yi masa tana da ƙyar kam ta gane shi. Murmushin ya ƙara sakar mata yana wajen Malam Abdullahi ya zo ko yana nan? Ce masa ta yi baya nan, inda ya ce to ta taimaka ta turo masa Maisara. Bata ce masa komai ba ta shige gidan, inda ya samu waje ya zauna yana jiran fitowar Maisara tare da tsara irin ƙaryar da zai yi mata a zuciyarsa, don har ƙannensa ma sun gyara ɗakunan an wanke, ya sa ledar tsakar ɗaki da katifarsu da yake gidan a ajiye dama, a haka za su fara maneji kafin ya samu abin yi. Idan ta koma kuma sai ya koma wajen wannan malamin da Yaya Zahra ta kai shi wajensa ya karɓo magungunan da bai samu ya koma ya karɓa ba. Maisara. Duk da faɗuwar da gabana ya yi sai da na kalli Umman da ita ma Sultana take kallo. Ta tsayar da tsintar waken da take tana wani Abbas ɗin ke kiranta. Abbas dai Ummi mijin Anty Maisara gashi can a waje wallahi. Abbas fa kika ce dama ya fito daga kullen da aka masa kenan. Ummi ta ce tare da juyowa ta kalle ni, inda na fara magana ina, to ko ya fito ni Ummi me zai haɗa ni da shi? Uban mai zai zo nema a wajena? Ai ni a yanzu takardata kawai zai aiko min da shi, ba ni da wani haɗi da shi. Maisara ko rabuwa za ku yi ki bari ku rabu lafiya mana, kika sani ma ko ya canza, ba ki san abin da ke tafe da shi ba, kuma kar ki manta fa har yanzu bai sake ki ba, ki sa hijabin ki ki ji mai ke tafe da shi. Sakin baki na ina kallon Ummi, don ban taɓa tunanin za ta ce wai na je na samu Abbas bayan duk abin da ya aikata ba. Yacce ta haɗe girar sama da ƙasa ya sa na shige ɗakinmu na sa hijabina na waje. Ina cin alwashin a wannan gaɓar wallahi ba zan taɓa bari a cutar da rayuwata ba, ko mai za a yi ba zan taɓa komawa Abbas ba, sai dai Ummi ta min bakin, don na lura ni ba ta damu da farin cikina ba, abin da mutane kawai za su faɗa shi ne tashin hankalinta. Fuskata a bala'in haɗe na fita, inda na tsaya daga bakin ƙofa, na harɗe hannayena ina kallon Abbas da ya nufo wajena da sauri. Shaddar jikinsa ta yi masa yawa, ya yi wani irin rama ga tabubbuna a jikinsa. Baby na baki ji daɗin ganina ba ne ba? Wani irin kallo na watsa masa tun daga sama har ƙasa. Na miƙa masa hannu ina ba ni takardar sakina Abbas, abin da ya fito da ni kenan. Ko kai ne autan maza a duniya na haƙura da aurenka. Ido ya zuba min yana kallo na, inda na ƙara gyara tsayuwata na ƙara haɗa rai, ina kallonsa daga sama har ƙasa. Wani irin rama ya yi da ya sa shi bala'in muni da dogon wuya kamar a hure shi ya faɗi. Maisara tarbar da zan samu daga wajenki kenan bayan ibtila'in da ya faɗa min.
Ina can a kulle a wahalce, idan ban da tunaninki ba abin da nake yi, amma tarbar da zan samu a wajenki shi ne ki tare ni da maganar saki. Da ka samu na fito ma wajenka Abbas, da har za ka yi tunanin samun wata tarba a wajena. Ka ba ni takardata kawai na koma ciki, don ba zan taɓa komawa gidanka ba. Murmushin yaƙe ya yi, idonsa tuni ya rikiɗe ya yi ja yana, "Haka kawai sai na sake ki Maisara, ba laifin tsaye balle na zaune. To me na yi miki da zan sake ki? Abbas, ina lefen da ka yi min da kayan ɗakina?" Na jefa masa tambayar da abu biyun nan a yanzu ya fi ƙona min rai a duk abin da ya min. Dama iya lefen nasa ya kwashe da da sauƙi, sai da ya haɗa da kayan da iyayena suka yi min. Har gobe ina tuna yacce ya zo neman aurena, da yadda ya rinƙa ɓarin kuɗi, sai na ji mamaki ya ƙara rufe ni. Dama har maza za su iya zuba irin wannan ƙaryar da yaudara don kawai su auri mace? Da dukkan alamu bai taɓa tunanin zan masa tambayar lefe da kayan ɗakin ba, sai da na ƙara jefa masa tambayar. Ka yi shiru Abbas, ina lefena da kayan ɗakina? Maisara, yanzu a kan lefe da kayan ɗakin ki kike neman na sake ki? Maisara, shin maganar lefe da kayan ɗaki ya kamata ma ki fara yi min ko maganar zaluncin da Najila ta min a kan aurenki da na yi? Ya kamata ki jajanta min. Kar ki manta fa duk a silar aurenki da na yi Najila ta sa mahaifinta ya kulle ni don kawai na sake ta, na zaɓi na zauna da ke. Kin san wahalar da na sha a hannunsu? Maisara, ko ke ba ki ga yadda na dawo ba, har a ce na zaɓi na yi rayuwa da ke kaɗai, a kan haka Najila ta kulle ni. Sakayyar da ke za ki yi min shi ne daga zuwa na ki ce min na sake ki. Wato mai hali ba zai taɓa fasa halinsa ba. Nan fa Abbas ba na jin ya san na san gaskiyar duk abin da ya aikata. Wallahi sai na ji tsanarsa na ƙara shiga ta. Ban san ma a matsayin da zan ajiye shi a masu ƙarya ba. Ba maganar Najila nake ma ba Abbas, tambaya ɗaya na yi maka fa. Ina ka kai min lefena da kayan ɗaki? Maisara, ban san ki da wannan halin ba. Duk yacce aka yi Najila zuwa ta yi miki wani maganar ta min sharri a wajenki. Haka ne ya sa kike ta min maganar lefe da kayan ɗakinki, da ke ma kin san suna Lagos. Banda kulle ni ɗin nan da ta yi da tuni muna can. Maisara, abu ɗaya nake so ki sani, wallahi Najila za ta iya komai don ta ɓata ni a wajenki. Kar ki ba ta wannan ƙofar. Duk maganar da ta yi miki a kaina ƙarya take yi, so take yi mu rabu.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu Za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.